Shugaban Amurka ya sha ihu a majalisa a yayin da yake gabatar da wani jawabi a cikin ƙasar Amurka, a inda wasu mata suka miƙe suka dinga nuna masa cewa samsam ba su yarda da duk wani magana da zai ba, face sai ya yi umarni da tsagaita wuta a zirin Gaza sakamakon mummunan kashe-kashe da kuma kisan kiyashi da ƙasar ta Isra'ila take yi wa wato ainihin Falastinawa. Sun doge cikin majalisar suna ta ihun "Ceasefire now, ceasefire now", ma'ana a tsagaita wuta yanzu, a tsagaita wuta yanzu, wanda hakan ma ihun da suke ta yi har ta sa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya kasa yin magana. Ƙarshe komawa ya yi shiru a inda suka cika wajen da kururuwa da ihuce-ihuce, wanda bidiyon ya yi yawo a kafar sadarwa, kafar TikTok da kuma kafar ta YouTube da kuma Facebook. A inda daga ƙarshe bayan sun cika wajen taron da ihun cewa a tsagaita wuta, kisan kiyashin da ake yi a zirin Gaza ba su yarda da shi ba, daga ƙarshe jami'an tsaro suka zo suka fitar da wa'annan mutanen da suke ta ihu a majalisa wa shugaban ƙasar ta Amurka. Wannan ba shine karin farko da mutane suka yi tawa shugaban Amurka ihu ba. Akwai wani ma bidiyo da ya yadu a cikin Facebook a inda ya karaɗe kafafen sada zumunta, a inda aka nuno shugaban ƙasar na Amurka ya fito wani titi yana tafiya tare da mukarrabansa. Na matake mutane suka yi masa ihu kan cewa a tsagaita wuta a zirin Gaza. Bayan haka mutane da dama ma sun kama shirye-shirye na kaman wasan kwaikwayo da nuna damuwa game da kashe-kashen da ake yi a zirin Gaza, a inda za a nuno mace ta yi kumin ciki ta ɗaura tsimma a cikinta da sunan ita mai ciki ne. An fasa tsimman tare da zuba wani abu kamar jini da yake nuna alamar irin kisan kiyashin da ake wa mata a zirin Gaza, wanda ake nuna wa duniya kan cewa wannan zalunci ne. Wannan dai karan Isra'ila ta rasa goyon baya mai yawan gaske a faɗin duniya sakamakon abubuwan da ke wakana na kisan kiyashi da take a zirin Gaza, duk da kasantuwar an kai ta ƙara majalisa na Ɗinkin Duniya da kuma kotun duniya, babu wani mataki da aka ɗauka. Kai ƙarshe ma Musa abin da ake zargin suna kashe yara da mata suka yi. Zuwa da yanzu kusan duniya baki ɗaya sun yi bore wa ƙasar Amurka sakamakon irin wannan kashe-kashe da suke ta yi. Abinda ya ɗore wa mutane kai shine yadda Amurka ta zira ido da kuma yin ƙememe da tsagaita wutan, tare da ganin yadda ake kashe yara da mata, wanda duk mai tunani da imani, ko da ba musulmi ba ne, inda akwai ragowar tausayi a cikin ransa, zai ji cewa ko da dabbobi ne ba a kamata a musu irin wannan kisan ba. Saboda haka ba sha'ani ne da ya shafi addini ko kuma wariyar launin fata ko kabila ba, abu ne wanda ya shafi ɗan adantaka. In dai kai ɗan adam ne, wannan lamari ya shafe ka. Ba shugaban ƙasan Amurka kaɗai aka yi wa ihu a majalisa ba, akwai ɗaya daga cikin shi ma jagorori ne cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki kan yaƙin da ake a Gaza, shi ma a majalisa an masa ihu, a inda wani ya miƙe ta bayansa ya ɗaga wata wato ainihin takarda tare da wato rubutun cewa a tsagaita wuta a zirin Gaza. Zuwa da yanzu Amurka tana fuskantar wato ƙalubale da kuma matsin lamba daga talakawan ƙasanta bisa wannan rashin imani da suke nunawa a zirin Gaza. Zuwa zai yanzu ba a tsagaita wutan ba, amma ana ci gaba da yaƙe-yaƙe, amma Amurka tana ƙara fuskantar baƙin jini da dukkan wani wato ainihin tunani na samun goyon baya daga dukkan sassosi mafi yawa a duniyance, mafi yawa wato ainihin na duniya. A sakamakon irin wannan yawace-yawace ne ake sa ran cewa Amurka da sauran ire-iren masu ruwa da tsaki za su yi jasin sani da kuma sanin madafa da kuma tunanin yadda za a yi kawo ƙarshen wannan yaƙi wanda ka iya ƙarar da Falasɗinawa baki ɗaya. Wannan lamari dai kamar yadda kuke ganin sa ya zo da wani sabon salo wanda aka yi ta mamakin kasantuwar haka, duk da kasantuwar ba yau ne aka fara yi wa musulmi kisan gilla a duniya ba. Amma ya aka yi na wannan shekaru suka sha bamban ta yadda hatta waɗanda ba musulmi ba sun nuna damuwarsu game da kashe-kashen da ake yi, duk da abubuwan ba yau suka fara ba. Abin mutane sun yi hasashen cewa ya faru ne sakamakon wato samun kafan sada zumunta na social media kenan. Wannan shine dalilin da ya sa wato abin ya yaɗu a duniya ta yadda mutane suke rashin imanin da ake wa Falasɗinawa ƙarara.
Wanda duk mai zuciya da sanin ya kamata ba zai goyi bayan irin hakan ba. Shi yasa suka rasa goyon baya, saboda zamani ne na social media, duk abin da suke ana ɗauka ana yaɗa. Duk da kasantuwar ƙasar Isra'ila ta yi yunƙurin dakatar da yaɗa yaɗen abubuwan da ake yi na rashin imani da take a zirin Gaza, abin kuma ya ci tura, tare da ƙoƙarin kashe duk 'yan jaridun da ke ƙoƙarin yaɗa abubuwan da suke na danniya da zalunci a zirin Gaza. Sun kashe 'yan jaridu da dama. Kamar yadda kwanan nan aka kashe dan wani babban ɗan jarida da yake zirin Gaza, a inda ya yi baƙin ciki da damuwa da kuka da kuma alhinin kashe ɗan nasa. Wannan duka yana faruwa ne sakamakon toshe ko rufe dukkanin idanuwan mutane game da ganewa abin da yake faruwa a zirin Gaza, ko kuma am ya kawo musu sanadiyya na yi musu bore sakamakon abin da ake yadawa. Sun yi yunkurin hana duk yaɗe-yaɗen nan, amma abin ya shi tura. Zuwa da yanzu ana gabatar da abubuwa da dama na rashin imani a zirin Gaza da kuma kashe mata da yara. A gefe guda kuma an rawaito labari game da wahalar da sojojin Isra'ila suke sha a yaƙin da suke a Gaza, a inda wani kwamandan sojojin Isra'ila ya yanke jiki ya faɗi sakamakon bugawar zuciya, biyo bayan wani harin kwantan ɓauna da mayaƙan gwagwarmayan Falasɗina suka kai wa bataliyar sojojin da yake jagoranta. Makusantan kwamandan sun ce harin da 'yan gwagwarmayan Falasɗina ta kai ya yi sanadiyar mutuwar gwamman sojojin bataliyar ne take nan take, lamarin da ya gigita kwamandan ya sanya shi fita daga hayyacinsa. Daga ƙarshe aka gano bugun zuciya ne ya sammace shi, wanda daga bisani ya sheƙa lahira. Wannan ya faru ne a cikin wato 'yan awanni da suka gabata daga jiya zuwa yau, a cikin fafatawa da ake tsakanin 'yan gwagwarmayan Falastinawa da kuma wato sojojin Isra'ila. Sai dai a wani kuma ɓangare sojojin Isra'ila sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin kwamandojin 'yan Hezbollah a kuma zirin Gaza a cikin fada da ake da fafatawa.
A wani kuma labari da muke samu na TRT Afirka sun ce an kashe sojojin Isra'ila tara a kwana guda. Isra'ila ta san da cewa an kashe mata sojoji tara a cikin kwana guda a yaƙin da take yi a zirin Gaza. Tun daga farko Isra'ila ta sanar da cewa an kashe mata sojoji huɗu a yaƙin da ake yi da Falasɗina a kudancin tsakiyar Gaza, sannan aka raunata shida. Sai dai daga baya ta ƙara fitar da wata sanarwar cewa inda ta tabbatar da kashe wasu ƙarin sojojin nata guda biyar. Zuwa yanzu an kashe sojojin Isra'ila sama da 520 tun daga soma yaƙin nan. Zuwa da yanzu ana nan ana jimami a ƙasar ta Isra'ila sakamakon kashe wa'annan sojoji.
Sannan wata sanarwa, sojojin gwagwarmayar Falasɗina sun sake ba da sanarwar cewa sun harbo jiragen Isra'ila wajen guda biyar da makaman da suka wato kaddamar. Sun kaddamar da wani sabon makami da ke iya harbo jiragen Isra'ila daga nesa, wanda wato wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya sababbi da suka bayyana a kafar sadarwa sun ce sun harbo wannan sojojin wato jiragen ne guda biyar daga sama yayin da suka nufo zirin Gaza domin gabatar da lugudan wuta. Sun kuma kara da cewa sun raunata sojojin Isra'ila tare da kashe wasu, wanda adadin su ya kai guda shida, a cikin sanarwar da yake bayarwa jiya a kafar sada zumunta. Zuwa da yanzu Isra'ila na ci gaba da ɗaukan ɗauki ba daɗe, kuma tana kwasan kashin ta hannu sakamakon wannan hare-hare da ake kaiwa da kuma fafata da suke tsakaninsu da 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Amma ya kuke ganin lamarin abin da ya shafi ci gaba da wannan yaƙin, kuma ya makoman Amerika da wato ƙasar ta Isra'ila yake sakamakon rashin tsagaita wuta a cikin wannan yaƙin, wanda mutane sama da 20,000 da wani abu suka mutu a wannan yaƙin, kuma galibi mutane suna fuskantar rayuwa matsi a cikin yankin zirin Gaza sakamakon hana shigan kayan agaji? Kuma an gano cewa ƙasar ta Isra'ila tana hana shigan kayan agaji ne domin mutanen ƙasar ta Falastin da kuma yankin zirin Gaza su ci gaba da zama cikin matsi. Ta wannan hanyar yasa za su riƙa ba su wani abin duniya don su riƙa ba su bayanan sirri game da maɓoyan 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Wannan shine dalilin da yasa aka bar wato 'yan Gaza cikin tashin hankali da kuma rashin wadataccen abinci da magani domin su ci gaba da shiga cikin matsi, wanda hakan zai ba da daman ci gaba da tatsan wato ainihin Bayanai daga wajensu game da maɓoyan 'yan gwagwarmayan Falasɗina da inda suke ɓoye a tunan nasu. Wannan shine hikimar da Isra'ila take amfani da shi don ganin ta cimma murƙushe 'yan mayaƙan gwagwarmayan Falastinawa, wanda ake ganin cewa wannan ya saɓa wa doka, azabtar da mutane da yunwa ba tare da cewa su za su ba da gudunmawa ba, wasu ne 'yan uwansu musulmi da za su ba da gudunmawa, amma kuma suna hanawa sakamakon abin da suke so su cimmawa. Amma kuna ganin cewa wannan abin da suka yi yunkuri don su cimma wa na tatsan bayanan sirri, shin kuna ganin za su yi nasara?